الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء ga watan 11, watan Zalqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2026. Wannan shine kasa ɗinmu na 152 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Ad-Doktor Al-Allama Abdul Azim Al-Badawi alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a, wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin kitabus siyam, littafin azumi, kuma karatu yayi karatu har mun zo maka kwana akan babu wujubi siyami Ramadan bi ru'yatil hilali. Anan za mu tashi insha Allahu ta'ala ga wanda suke bin littafi. Ba tare da jan lokaci ba, sai mu ce babu wujubi saumi Ramadan ko siyamu Ramadan, babu siyami Ramadan bi ru'yatil hilal, babu wujubu siyami Ramadan bi ru'yatil hilal, babun da ke magana akan wajabcin yin azumin Ramadana ta hanyar ganin wata. Ta hanyar ganin wata ake azumin Ramadan, ko azumin Ramadan ke wajaba akan duk wanda shari'a ta hau kan shi. To kar a yi wa wannan babi mummunar fahimta cewa tunda an ce babin da ke magana akan wajabcin azumin watan Ramadana ta hanyar ganin wata, sai wani ya ɗauka cewa sai shi da kanshi ya ga watan ne sannan zai yi azumi. Na fata an gane. To ba haka magana take nufi ba. Aka ce ru'ya gani yana da bambanci da ra'aitu ko ra'a, na gani ko ya gani. Ru'ya gani, kagan an ce gani ba dole sai kai ba kenan, kowa zai iya gani sai ya zama ya gane maka, baka gani ba an gane maka kenan ko? Na fata an fahimta. Amma in aka ce ra'aitu, na gani, to yanzu kai tsaye da kai ake magana. In kuma aka ce ra'a, ya gani, kaga shi ake magana ko wani ake magana. To sai aka ce ru'ya gani, ana zai iya yiwa ni na gani kai ba ka gani ba, to gani na ya wadatar ma. Zai iya yiwa kai ka gani ni ban gani ba, to ganin ka ya wadatar min. Ina fata an gane. To wannan kenan. An Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaikum ash-shahru fa'addu 30. Kun gani? Daga sahabi Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi in kun ga, in an ga wata. Kaga ba a ce in kun gani ba, li ru'yatihi saboda ganin wata, ba a ce saboda ka gani ko kuma kowa ya gani ba. In an ga wata, ba a ce in ka ga wata ko in an gani. Kaga ashe zai iya yiwa an gani amma ba kai ka gani ba, an gani wala Allah ba ni na gani ba, an gani ba ko kowa gani ba, an gani ba waɗancan ne suka gani ba, wasu ne daban, an gani ba a Gombe aka gani ba, an gani ba a Fantami aka gani ba, an gani ba a Bolari aka gani ba. Amma tunda an gani, to mutanen Fantami da Bolari da Gombe dole su ɗau azumi. Ban gane ko kun fahimta. Wato wani lokaci rashin fito da karatu a yadda aka yi shi shi yake ruɗa mutane fa. Ko ba haka ba ne, komanda?
Sai ya ruɗa mutane, sai mutane su ɗauka abin nan ne, alhalin ba haka ba ne. Amma idan Allah ya sa wanda ya fahimci karatu da kyau ya fahimta, ya ma bayani, sai ka gane yadda abin yake, sai ka ji duk wannan tension naka duk ya sauka. Kaga Annabi da ya tashi sai ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi in an ga wata. To waye ce dole sai kai ka gani? Ba wanda ya gani, ba wanda ya ce sai na gani. Li ru'yatihi aka ce, in an gani. Ina fata ana fahimtar magana. Yace wa aftiru li ru'yatihi, ku sha ruwa in an gani. Kaga nan ma ba a ce idan kun gani ba, ko idan na gani ba, ko idan wani ya gani ba. Sai aka ce in an gani, ma'ana kowaye ya gani, matuƙar musulmi ne, akili ne, mai hankali, baya shaye-shaye, idansa lafiya kalau, bai da dirdiri, ba wani abu, ya gani. Shi yasa ku je Saudiya ku gani, duk kwamitin ganin wata, duk ƙarshen wata sai an je an musu medical check-up, ko duk ƙarshen wata 6, ko duk ƙarshen shekara sai an je an auna idanunsu. Ka duba fa, duk da na'urorin da suke aiki, amma sai an je an musu gwaje-gwaje da yake tabbatar da cewa ba su da matsalar idanu. Balantana ka san haka kawai in kana da matsala sai ka ɗaga kai sai ka ga wani sanda ya haka, kuma wallahi a cikin idonka ne, ba a saman ba ne, ko ba haka ba ne? Wallahi sai ka ga wani abu yayi haka, ashe ba watan ba ne, idonka ne ya nuna ma haka. Sai ka ce ga hican nan ku a cikin ƙwayar idon ne. To ga ɗan Najeriya da matsaloli, su can ba su da matsala, amma wallahi a hakan sai an yi checking, an yi gwaje-gwaje, an tabbatar lafiya lafiya, eh, to a fita. To sannan a ba su kayan aiki da na'urori da waye, sannan kuma a kirdaji sararin samaniyan yadda take da yanayinta. To sannan fa an ga an gani a ce an gani, in an ga ba a gani ba a ce ba a gani ba. Amma mu nan haka ake yi wa abun ɗiban kwai tara tsina na kawai. Allah ya kiyaye. To yi ne yake cewa ku yi azumi in an ga wata, ku sha in an ga wata. Ce fa in ghumma alaikum, in kuma aka rufe muku shi, kaga ya aka yi mabniyun alal majhul, ko kuma ka ce mabniyun alal ma'lum, tunda ai Allah ne yake rufe sararin samaniyan ba a gani ba ko? To shine aka ce fa in ghumma alaikum, in aka rufe muku sararin samaniya ko da gajimare ko da hadari ko da wani hazo-hazo ko wani a makamancin haka, a shaharu aka tare muku watan ba ku gani ba, fa addu 30, to ku ƙirga Sha'aban ya zama 30 cuf. Don haka in yau 29 ga watan Sha'aban sai aka duba aka ga akwai hadiri a gari ko akwai gajimare ko akwai hazo, to sai ba a ga watan ba, to sai a ce kai tsaye gobe ba azumi, amma jibi automatically za a tashi da azumi. Me dalili? Saboda Sha'aban ya cika kwana nawa? Kwana 30. A wata kuma babu wata mai 31, ko ba haka ba? Da haka kai tsaye kawai sai a tashi da azumi. Kun gane maganar da kyau ko? Bima yathbutu shaharu, to da menene watan azumin Ramadana ke tabbata? A ce yau 1 ga wata, da yaya ake tabbatarwa? Yathbutu shahru Ramadan bi ru'yatil hilali. Watan azumin Ramadana yana tabbata ne da ganin wata. Kaga shi ma malam sai ya ɗauki kalmar da Annabi ya amfani da ita, sai ya amfani da ita. In an ga, bai ce in kun gani ko in an ya gani ko in na gani ba. Walau min wahidin adil, kaji ko? Ko da kwa mutum ɗaya ne ya ga watan nan kuma adali. Abin da yasa aka ce adali, wani zai iya muku shigogo a cikin addinin Musulunci, sai zai ce wallahi na gani, kuma wallahi wannan wallahin tasa wallahi ƙarya yake shi ma. To sai an tabbatar mutumin nan da ya zo ya ce ya ga wata, mutumin kirki ne, ba maƙaryaci ba ne, hankalinsa ɗaya, ba shaye-shaye yake ba, lafiyarsa ƙalau a jikinsa, idansa garau yake gani, babu wani yana-yana a idansa. Eh, shikenan sai a yarda, sai a je a kama azumi, sai a sanar da shugaban gari ko shugaban ƙasa ko shugaban a gunduma ko anguwa cewa lalle an ga wata, wanda ya gani mun yarda da adalarsa. Ina fata an fahimta. Mun yarda da hankalinsa da nutsuwarsa, mun yarda da mutuncinsa, kuma idanunsa garau yake, bai da matsala. Shikenan Sai a fara ainihin wato azumi. To shine ya ce walau min wahidin adilin, ko da wani mutum ɗaya ne ya gani kuma adali, shikenan magana ta ƙare. Au ikmali iddati sha'abana 30 yawman. Idan ba a samu wanda ya ga wata ba kaf, to abin da za a yi na biyu shine a cika watan Sha'aban ya zama guda 30, kwana 30. Yau 29 ne dama ya kace to ai duban wata, sai aka duba ba a gani ba. To ranan 30 kai tsaye sai a tashi da azumi. To wani zai ce to ai malam sai ya zama ran 30 ɗin ne kuma a ɗaga ido ba a ga watan ba har ilau. Me yasa? To ai yasa annabi ya ce fa in gumma alaikum. Wato watan ba wai bai fito ba ne, amma an yi me? An tare shi ne. Ban gane ko kun fahimta ba. Watan ba wai bai fito ba, amma an yi me? An tare shi. Yasa ranar da ya bayyana ga wanda duk suka san hakikanin yadda wata yake, to zaka gan shi zabgege, ya fi ƙarfin a ce yau ɗin nan ya fito. Ban gane ko kun fahimta ba. Mafi yawanci ku lura, bayan an ce an fara azumi, wala Allah kai da ni duk ba mu ga watan ba, an ce an gani ne, sai muka gino akan wannan an gani din, sarkin musulmi ya sanar, to shikenan sai a tahi da azumi. To sai wani ya ce ai gashi washe gari ma yau 1 ga wata, watan bai fito ba, aje bai fito ba, amma da Allah mu jira jibi ko mu jira gobe 2 ga wata. Tabbas watan zai fito, amma in ya fito, in dai ka san yaya wata yake, kamawar ran farko in Allah ya ba da dama a gan shi, da kuma kamawarsa yayi kwana 2, kana kallonsa zaka ce wannan ba fitowar yau yau ɗin nan ba ne. Ban gane ko kun fahimta ba. Yes, haka ne Malam Yakubu. Zaka gan shi rangaɗeɗe da shi ya fito. To dama shine annabi ya ishara cewa fa in gumma alaikum, in an sha makance muku shi, an tare muku shi, ba wai bai fito ba, tare shi aka yi, ya riga ya fito. Ban gane ko kun fahimta ba. To wannan shine. Saboda haka kar ka ruɗu cewa ai yanzu gashi watan kwana 2 an yi azumin yau ba mu gan shi ba, sai wahe gari ya fito. Wannan ba matsala ba ce ga wanda suka san ilimin hai'a da kuma wanda suka san hakikanin yaya jinjirin wata yake, da kuma idan ya fito ya kwana ɗaya in ya bayyana ya yake bayyana. Wallahu ta'ala a'lam. Amin, amin. To shine yake cewa au ikmali iddati sha'bana ko 30 yawman, ko a cika kwanakin sha'aban guda 30. To me dalilin malam akan haka? Yace an Ibn Umar qala tara annasul hilala fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama anni ra'aytuhu fa sama wa amara an-nasa bi siyamihi. Fa in lam yura al-hilalu lighaymin aw nahwi atimmu iddata sha'ban 30 yawman li hadith Abi Hurairah as-sabiq. Wa amma Shawwal fala yathbutu dukhulahu illa bi shahadati al-ithnain. Kaji ko? Sai malam ya ce a hadisi da ya zo ya tabbatar da wannan magana shine hadisin Abdullahi dan Umar. Yace an samu daga Abdullahi dan Umar ya ce tara annasul hilala, mutane sun yi dandazo sun daga kai suna ta neman wata, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, ana ta ƙoƙarin a gani, kowa yana so ya gan shi. Sai Allah ya sa duk jama'a ba su gani ba sai ni. Yace fa akhbartu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu. Yace sai na bawa annabi sallallahu alaihi wasallam labarin fa ni wallahi na ga watan nan. To Abdullahi dan Umar adali ne ko ba adali ba ne jama'a? Adali ne. Ya ci na gidan gaba ma. Mai capacity ko? Yawwa, adali ne mai capacity. Dan haka sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da ganin watan Abdullahi dan Umar. Ina fata an gane. Shine ɗazu muka ce dama wanda zai ga watan a yadda a tabbatar da cewa adali ne. Yasa sarkin musulmi Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya kafa kwamiti a kowace jiha wanda su suke aikin binciken ganin wata, sannan su tura masa, su sanar da shi cewa lalle a garinmu an gani. Kuma suna iyakacin ƙoƙari wajen idan ka zo ka ce musu ka gani, sukan ba da sanarwa, su ba da nambobi. Idan ka ce ka gani, he su kira ka, he su zaunar da kai, su maka nasiha na farko, su gaya maka hatsarin da ke cikin faɗin abin da ba haka yake ba. Ni an taɓa yin zaman sau ɗaya a gabana, na ga yadda suke yi. Idan ka zo ka ce musu ka ga wata, na farko za su kira ka, su tambayi waye kai a anguwarku.
Ka ji gan ko? Ka ji ko? Wani ya gani, wani abokin su kwamanda da ya je ya ba labari, ya ce wallahi ya gani tabbas da gaske, ya ce amma da ya san tambayoyin da za a yi marke na, wallahi da bai je ya faɗa ba. Saboda tambayoyi ake, wallahi sai ka rasa ina za ka sa kanka. So mutane ba su sanya al'amuran nan suke ba, kawai su je su yi ta zagi, suna ta zage-zage da ashariya cewa kawai ku zo ku ce mutane an ga wata. Anta jahilun, baka san me yaya a matsalar nan take ba wallahi. Ka je wata ran ka ga yadda ake tali kwakwaf akan wanda zai zo ya ce ya ga wata, ka ga yadda ake yi masa. Na farko za su tambayi waye ne kai a unguwarku, suwa da wa suka san ka, an san ka da wani record na shaye-shaye? Babu. An san ka da wani record na taɓin hankali? Babu. Akwai record ɗin ƙarya da cin amana game da kai? Babu. Wallahi ko ɗaya suka samu daga cikin waɗannan za su ce tashi ka ba mu guri, ba ma buƙatar ganin watan. Wallahi tallashi haka suke yi. Yanzu wannan ne mutum za a zo a yi wannan abun, kai ka ce ka kai, to ya kake so a yi maka? Eh, akwai wakilinta ya san ka, ko kuma yanzu zai buga waya a gaya masa wane ne kai. To wannan fa shine yadda ake yi fa. So don haka za a yi ma bincike, sannan sai a dawo sai a ma nasiha a ce to ka sani, idan yanzu aka gaya sarkin musulmi cewa an ga wata a Gombe, kuma kai ne kai ba da sanarwa cewa an gani, to duk azumin al'ummar musulmin Najeriya ya rataya a wuyanka. Idan ya zama ƙarya kake yi, dama wallahi sai ka amsa kwairi akan azumin kowa. To kai mahaukaci ne zaka yadda ka ɗauki wannan nauyi? Mahaukacin ina ne kai? Eh, ko ba haka ba, Ibrahim? Mutum mahaukacin ina ne shi zai yadda ya ɗauki wannan? Kaga daga kaji wannan, in dai kai musulmin arziki ne, aka ce kai, anya ba wani zare na gani ba kuwa, kwamiti a man afuwa, gaskiya ina ga akwai matsala. Tuni zaka cika wa rigar ka iska. Ya yadda da mu, ya ba da sanarwa da sanarwar mu, to duk abin kanka zai dawo. Ka yadda? Ya ce ya yadda. To fa sai an bi waɗannan abubuwan sannan fa ake sanar da ganin watan. Mun taɓa yin magana da Malam Usman Kadi Baba Liman, Allah ya saka mihi da alkhairi. Ya ce wallahi duk ranar da ake cewa saura kwana ɗaya a duba wata, ya ce wallahi ba sa bacci kwana biyun nan. Ba sa bacci. Suna wayoyinsu na gabansu, talabijin na gabansu, wane ne wane ne na gabansu, har addu'a nake Allah ya sa a cika 30. Kuma Allah ya karɓa addu'a na. Kaga na fi ku ƙarfin imani kenan kuka yi wasa. Allah ya karɓi tawa. Eh, teloli kuma su kuma muna tare. A yawa, fa in lam yura hilala hilalu, idan ba a ga watan nan ba, li ghaimin, saboda wani gajimare ko kuma wani hazo ko wani abu makamancin haka, aw na hawihi ko wani abu makamancin wannan, atimmu iddata sha'abana 30 yawman, to sai a cika kwanakin sha'aban ya zama 30. To idan aka cika sha'aban ya zama kwanakin 30, to washe gari kar ma ka jira sai wani ya ce maka an ga wata ko ba a ga wata ba, kawai ka tashi da azumin ka. Sha'aban ya ƙare, yanzu ana cikin menene? Ramadan. Automatically an shiga Ramadan. Ina fata an gane magana. Kawai sai ka tashi da azumin ka. Saboda me? Yace li hadisi Abi Hurairah na sabiq, saboda wancan hadisin na Abu Huraira da muka gabatar. Ko menene hadisin Abu Huraira da muka gabatar? Shine sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa atimmu sha'bana 30. Annabi ya ce ku yi azumi in an ga wata, ku sha in an ga wata. In an tare muku ba ku gani, gama azumi a shiga Shawwal. Ina fata an gane. Fala yathbutu dukhulahu ko dukhuluhu, a shiga sha'aban a ce yau 1 ga watan sha'aban yau sallah, baya tabbata illa bi shahadatil ithnaini, sai an samu adadin mutanen da suka yi shaidar an ga wata sun kai mutum nawa? A shigo. Amma fita sai an samu adadin mutane ya kai mutum nawa? Mutum biyu. Da haka idan mutum ɗaya zo ya ce an ga wata lokacin da za a tashi da azumi, to a Gombe in ya tabbata bincike ya nuna bai da matsala, an gamsu, to shi kaɗai ya wadatar. Amma in za a ce gobe sallah, to ko da wani ya zo ya ce ya ga wata kuma an gamsu, za a ce to mun jira ka kuma mun gamsu, mun ɗauki rekod da komai, ka jira.
Sai can a samu wani ya ƙara bugowa ya ce ya gani, a ce kai ma zo. Aka tantance, aka tabbatar, to sannan ne za a yadda an yi menene, Sha'aban ya, abin nan, Ramadan ya ƙare, za a shiga Shawwal. To shikenan, in ba a samu cikaton mutum ɗayan ba, sai mutum ɗaya kaɗai, kuma ya muƙaddara duk jihohin ƙasar ba a sa ko ina mutum ɗaya ne, to ya za a yi? Sai a ce shikenan, Gombe an samu mutum nawa? Ɗaya. Bauchi an samu nawa? Ɗaya. In an haɗa jihohin gaba ɗaya an samu mutum 30 da nawa? Da shida. Shikenan, sai a tayi da azumi. Wasu kuma suka ce a'a, sai idan an samu a gari ɗaya an haɗa mutum biyu wanda suka gani, sannan sai a tada, sai a sauke azumi. Amma in dai a gari dukka garuruwan mutum ɗaya a gani, to dole a haƙura sai washe gari a ainihin wato yi sallah. Jama'a, kuna fahimtar magana? Amma mu je mu malam zai yi ƙarin bayani. To shine yake cewa idan fita ne daga Ramadan a shiga Shawwal, to wannan sai an samu shaidu mutum biyu, sannan sai a ainihin wato yadda da shaida su, sai a sanar da ganin wata. An Abdurrahman bin Yazida ibn al-Khattab annahu khataba fil yawm alladhi shakka fihi, faqala: ala inni jalastu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sa'altuhum, innahum haddathuni anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa ansiku laha, fa in gumma alaykum fa atimmu 30 yawman, fa in shahida shahidani muslimani fasumu wa aftiru. وعن أبي مكة الحارث بن حاطب قال: عهد إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينسك للرؤية، فإن لم يره وشهد شاهد عدل نسكنا بشهادتهما. فقوله فإن شهد شاهدان مسلمان فصوموا وأفطروا في حديث عبد الرحمن بن زيد، وقوله فإن لم نره وشهد شاهد عدل نسكنا بشهادتهما في حديث الحارث يدلان بمفهومهما عن عدم جواز شهادة رجل واحد في الصيام والإفطار، فخرج الصيام بدليل وبقي الإفطار حديث لا دليل على جوازه بشهادة واحد بتصرف من تحفة الأحوذي. Ina fata an fahimta. Wannan bayanin na karanto shi gaba ɗaya ne saboda gaba ɗaya bayanan suna dunkule ne a guri ɗaya. Malam Abdul Azim Albadawi, Allah ya masa rahama, ya ce dalilinmu akan cewa idan fita ne daga Ramadan a shiga Shawwal sai shaida mutum biyu, ya ce saboda hadisin Abdurrahman ibn Zaid ibn al-Khattab, hadisin Abdurrahman dan Zaid dan Khattab, annahu khataba fil yawm alladhi shakka fihi, yayi huɗuba a ranar ana cikin shakka an ga wata ko ba a ga wata ba. Faqala, a cikin hudubar sa yake cewa mutane: ala, ku saurara, inni jalasu ashaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na zauna da sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa sa'altuhum, kuma na tambaye su, innahum haddathuni, sun ban labari, sun ban hadisi, to anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Annabi ya ce mu yi azumi in an ga wata, mu sha in an ga wata, wa ansiku laha, kuma haka mu yi yanka, ma'ana sallah kenan na babbar sallah, shi ma in an gani. Fa in gumma alaikum, idan an tare muku watan, an sha makance muku shi, fa atimmu 30 yawman, ku cika Sha'aban ya zama kwana 30. Fa in shahida shahidani, kuji, fa in shahida shahidani muslimani, idan ainihin wato masu shaida guda biyu musulmi mutanen kirki suka ba da shaida, fasumu wa aftiru, to ku yi azumi kuma ku yi menene? Ku sha. Ina fata an fahimci magana, an gane maganar da kyau ko? Yanzu kaga da ya zo magana akan azumi a wancan hadisin na Abu Huraira, cewa yi sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi idan an ga wata, Ku sha in an ga wata. Bai faɗi adadin mutanen da in sun gani za a yi azumi, in sun gani za a mai ba, za a sha ba. Kawai cewa yi a yi in an gani, a kuma sha in an gani. Ina fata an gane magana. To sai ya ce wa an amiri Makkata al-Haris bin Hatib, an karɓo daga amiri Makka shine Haris dan Hatib, qala, yace ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ƙulla alƙawari da mu koya sabar mana annan saka cewa mi yanka liru'yatin idan mun ga wata, ma'ana sallar azumi, abin nan sallar layya kenan. Fa in lam narahu, in ko ba mu ga wata ba, wa shahida shahidani wa shahida shahida adlin, sai aka samu shaidu guda biyu adalai suka ba da menene shaida, nasakna bi shahadatihima, to mu yi yanka saboda menene shaidar su su biyu. Sai malam ya ƙara cewa fa qauluhu, to kaga faɗinsa cewa fa in shahida shahidani muslimani, in shaidu guda biyu musulmai suka ba da shaida, fasumu wa aftiru, ku yi azumi kuma ku sha azumi. Fi hadisi Abdurrahman ibn Zaid, a wancan hadisin na Abdurrahman ibn Zaid wanda muka fara kawowa a farkon karatun, ina fata an fahimta, an gane? Da kuma wa qauluhu, da kuma faɗinsa fa in lam narahu, in ba mu gan shi ba, wa shahida shahida adilin, aka samu shaidu guda biyu adalai, ko su suka ce mun sun gani, nasakna bi shahadatihima, mi yanka saboda menene shaidar su. Fi hadisil Harithi, a cikin hadisin Haris na bayan wancan hadisin na Abdurrahman ibn Zaid kenan, ko yace yadullani, waɗannan maganganun guda biyu suna nuna bana bi mafhumihima, abinda aka fahimto a cikin waɗannan maganganu, ala adami, a bisa rashin jawazi shahadati rajulin wahidin, rashin halaccin karɓar shaidar mutum ɗaya. Na fata an fahimci magana. Fi siyami wal iftari, a cikin shi kansa azumin da kuma kansa menene shan ruwa ɗin. Na fata an fahimta. Sai ya ce fa kharaja as-siyamu, sai ya zama shi azumi ya fita cewa za a iya fara shi da dalilin shaidar mutum ɗaya, wa baqiyal iftaru, sai ya zama shan ruwa kuma ya wanzu ya saura, haithu la dalila ala jawazihi bi shahadatin wahidin, ta yadda shi ya nuna ba za a yarda a sha azumin ba da dalilin shaidar mutum nawa? Mutum ɗaya. Ya ka nutsu za ka gane magana. Shi azumi ya nuna shaidar mutum ɗaya tana iya sawa a fara shi, a ɗauka, amma ajiyewa labudda sai an samu shaidar mutum nawa? Mutum biyu. Waɗannan hadisan guda biyu su suka fitar da wannan, malamai suka yi istinbadin wannan hukunci a tsakanin waɗannan hadisan guda biyu. Ina fata an fahimta. To a ƙarƙashin wannan, wani abin mamaki da na fahimta shine, ko kun san wallahi duk waɗannan abubuwan sarkin musulmi sanda ya sa aka yi masa dirasar su, kuma akan wannan ƙa'idar ta waɗannan hadisan akan haka sarkin musulmi yake tafiya. Professor Mansur Sokoto, Allah ya saka mishi da alkhairi, sanda sarkin musulmi ya sa ya yi masa rubutu, ya yi masa investigation, ya yi masa bincike akan mas'alar ganin wata da ɗaukar azumi da kuma menene, duk waɗannan bayanan da malam ya kawo, Abdulazim Albadawi ya kawo, sanda su Professor Mansur Sokoto, su Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da manya-manyan malamanmu suka fitar da shi cewa ga yadda al'amarin yake, kuma a kansa sarkin musulmi yake tafiya. Yanzu don Allah jama'a, mun yi wa wannan dattijon adalci? Mun yi wa wannan dattijon adalci ya zama duk musulmin Najeriya su gagara ba shi haɗin kai? Harkar nan ba shi kaɗai yake yin ta ba, ya sa malamai a cikinta, kuma malaman nan mun yadda da iliminsu. Yanzu don Allah, in baka yadda da Professor Sokoto ba, wa zaka yarda da shi a cikin ilimi? Baka yadda da Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ba, wa zaka yadda da shi? To baka yadda da Professor Jabir Sani Mai Hula ba, suwa zaka yadda da su?
Malamai ne manya fa a cikin harkar fa, ba fa iri na irin ka aka yayi mu aka zo ake harkar nan ba fa. Har da nasun su ma a ciki, su makari duk suna ciki, da su ake komai, sai an yi mitin, an tattauna, an fitar da hukunci fa sannan a sanar da mutane. Amma mutane suna nan suna ta zage-zage har yanzu. To abin da zai baka takaici ya baka haushi, sai ga wasu gasu su ma suna da'awar Ahlus sunna ne, amma sai su ga sun saba wa magana sarkin musulmi da kuma wannan binciken na wannan kwamitin. Yanzu kalla abin da Musa Luko yayi a wannan shekara, ko ba ku gani ba? Eh, da shi da ɗalibinsa Murtala Asada, ka duba abin da suka yi game da al'amarin ganin watan nan, da yadda suka zo suka raba kan musulmi, sun ƙi su bi wannan ka'idar da wannan abu nan ɗin, suka yi sallarsu daban, suka yi azuminsu daban, suka yi waye daban. Na shekara 2 suna yi. To wannan akwai tsantsan rashin adalci da rashin fahimtar ilimi. Sun zo sun yi ta maganganu, duk maganganun da zaka je ka dawo, waɗannan da suka rubuta wannan littafin wallahi sun fi ka karatu, ko ba haka ba ne? Yanzu wanda ya rubuta wannan littafin bai fi Murtala Asada karatu ba? To yanzu shi ya fahimci haka, kai ka ce ba haka ba. Kuma mas'alar nan tunda ba mas'alar aƙida ba ne, haƙuri ake. Duk mas'alar da ba ta da alaƙa da aƙida, dan a haɗa kan al'ummar musulmi, ko da kai kana ganin fahimtar ka tafi ta wani ƙarfi, haƙuri kake ka dawo dan a haɗa kai a tafi tare. Abinda malamai suka tabbatar, mas'alar da ake fitowa ƙarara a yaƙi wanda suka zo da ita, ita ce mas'alar aƙida da mas'alar tauhidi. Wannan kan no compromise. An gane magana da kyau ko? Yauwa, nan kan babu wani kauce kauce, ba kamun tasha. In mutum ya zo da abin da ba wannan ba, ba za a bar shi ba. Amma duk mas'ala ijtihadiyya, mas'alar da kowa na iya faɗin abin da ya fahimta gare ta, kuma idan ya tsayo akai bai fita a addinin Allah ba, to ba yadda za a yi ka zo kai kaɗai ka ware kai da wasu ka ce wai kai dole haka za ku yi da kai da ɗalibanka. Ba a haka. Yasa hadisi ya tabbata a ainihin wato a Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa: as-sawmu yawma tasumuna, wal fitru yawma tuftiruna, wal adha yawma tudahuna ko yawma yudahuna. Al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, yayi sharhin wannan hadisi, ya ce Annabi ya ce azumi shine ranar da kuke azumi, sallah ita ce ranar da kuke sallah, haka layya ma ita ce ranar da kuke layya. Da ya zo ƙarƙashin wannan hadisin ya ce abin da Annabi yake nufi shine azumi shine da ranar da mu'uzamun nas, mafi yawancin mutane suka yarda yau an fara azumi. Dan Allah waɗanda suka saba wannan ka'idar su je su karanta Ma'alimus Sunan, sharhi ne na Sunan Abi Dawud na al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi, babban malamin hadisi ne, duk duniyar musulunci ta yadda malamin hadisi ne. In yayi magana akan hadisi ba wani wanda ya isa ya sha gabansa a wannan zamanin, wallahi babu shi. Yace abin da magana take nufi kenan, as-sawmu yawma tasumun, azumi shine ranar da mafi yawancin mutane suka yi da yau azumi, sallah ita ce ranar da mafi yawancin mutane suka yi da yau sallah, haka layya ita ce ranar da mafi yawancin mutane suka yi da yau sallah. Dan Allah da mu da su Murtala Asada suwaye suka fi yawa? Mu ne muka fi yawa. To a ka'idar wannan hadisin dole su dawo su bi abin da sarkin musulmi ya faɗa, tunda su ne mafiya karanci. Ban gane ko kun fahimta ba. A ka'idar wannan hadisin dole su dawo su bi shi, haka malamai suka ce. Amma mutum sai ya zo ya ce shi bai yadda ba, shi an saba wa sunna. A ina aka saba wa sunnar? A Zamfarawa ne da Sakwatawa. Wallahi ka ji tsoron Allah anka. Zamfarawa ne da Sakwatawa. Kai ka tona kanka asiri, amma shiru kai. Eh, chairman, da shiru yayi da yafi masa alheri. Yanzu kaga ya tona kansa asiri. To Murtala da yayi. To wannan shine, saboda haka magana ta gaskiya jama'a shine abin da malamai suka tabbatar cewa mafi yawancin mutane idan aka sanar cewa yau azumi, Yasa malamai suka ce da a ce yau mutum zai ga wata, tabbas ya gani. From all indications ya ga wata. Ko ta ina ya tabbata lafiyarsa kalau, hankalinsa ɗaya, idansa ba yana ba komai, ya gani tangaran. Sai zo ya faɗa, sai aka ce ba a yadda ba. To a ƙa'ida zai tashi da azumi shi a karan kansa ko ba zai tashi ba? Ba zai tashi da azumi ba. Yes, ba zai tashi da azumi ba. Saboda me? Saboda ka'idar wancan hadisin, as-sawmu yawma tasumuna. Tunda ba a yadda ba, ai kaga kowa ba zai ɗauki azumi ba kenan. Yanzu kaga shi kaɗai zai ɗauka ko? To ka'idar shi ma ba zai tashi da azumi ba. Sai dai ya kame bakinsa. Amma maganar azumi kam na Ramadan ko ya ɗauka babu shi. Based on wannan hadisin da muka yi ishara zuwa gare shi. Ban gane ko kun fahimta ba. Sai ya jira sai an yi sanar gaba ɗaya cewa eh to yau an yadda an ga wata, to shi ma sai ya tashi. In ya so jiya sai ya kame bakinsa kar ya azumi, amma tabbas ba zai tashi da azumin Ramadan ba. Yasa abin ba da molanka jama'a ake yin sa ba fa, ko kuma da ra'ayi kawai na ga kaza ya dace. In aka bar shari'a cewa kawai na ga ya dace, ai za a shigo da hayaniya da bankaura a cikinta da yawa. Shine matsalar. Kowa sai ya dinga ganin cewa abin da ya dace ne za a yi, to shikenan duk abin sai ya zama rudani. Amma daga lokacin da muka yadda abin da shari'a ta ce, malamai suka ce shi za a yi, to za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya? Za a zauna lafiya. Madalla, abin da hadisin yake so ya tabbatar shine haɗin kai na al'ummar musulmi, kar a samu rarrabuwa, tunda ba mas'ala ce aqdiyya ko tauhidiyya ba, mas'ala ce wacce take khilafiyya, to za a iya a haɗa kai domin a tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin al'umma. To amma wani kawai sai ya gefe ya ce shi ba zai yi ba, ai ta rigima da shi. Amin, amin. Ko da yake ni na ga tsabar yadda abin yanzu ya zama fitina, yanzu abu ma har ya koma ɗaya kuma ba sa yi. Wallahi kawai sai ya gamu da mutum ya ce hi baya azumi, shi bai yadda an ga wata ba. Mutum ɗaya shi kaɗai fa, wallahi sai ya ce shi bai yadda an ga wata ba, don haka shi ba zai azumi ba. Kayi kayi ka fahimtar da shi ya ce sam. Yawwa. Haka ka ga mutum an yi sallah ya ce shi bai yi sallah ba. Me yasa? Ya ce shi ba a ga wata ba, da aka shi bai yi sallah ba. Kowa ya yi sallah, amma su huɗu a unguwarsu ba su yi ba, da wancan gidan da wancan gidan, kaga ana nuna su. Hawa ba da Allah ka raba mu da rabuwar kai mana da rashin fahimtar sunnar Manzon Allah. Eh, ka ji ko? Shi ki rabu da shi da bid'arsa da hayaniyarsa. Kaji ita ta yi sallah, ita Ahlus sunna tan ta gariya, shi kuma baina zalika qawama. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye mana. To wannan shine tambihun. Malam ya ce ga wata fadakarwa. Wa marra al hilala wahdahu, ka gani ko? To ga magana ta zo. Wanda ya ga jinjirin wata shi kadai, fala ya sumu, ba zai yi azumi ba. An zo gurin in ji gayu ko? Yawwa. Wanda ya ga jinjirin wata shi kadai ba zai mai ba? Ba zai yi azumi ba. Hatta ya suma nasu, har sai mutane sun yadda sun yi azumi tare da shi gaba ɗaya. Wallahi Allah ka ƙara mana imani, ka ƙara mana amanar ilimi malam. Wallahi sau da yawa zan yi magana, ban san magana tana gaban karatu ba, sai na gama ta sai a ce ga ta nan ma a gaba ai malam. Allah ya shirye da mu. Wala yuftiru, haka nan ba zai sha ruwa ba, ba zai yi sallah ba, hatta yuftiru, har sai sauran al'ummar musulmi sun yadda cewa yau sallah an sha ruwa, sannan sai shi ma ya sha. Ina fata an fahimta. To me dalilin mu akan haka? To ka ji ga dalilin hadisin da muka kawo ɗazun nan, shi malam zai kawo mana. Fa an Abi Hurairah anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala as-sawmu yawma tasumuna, ka gani? Wal fitru yawma tuftiruna wal adha yawma tudahuna. Shine kawai hadisin. Hadisin Abu Hurairah, manzo Allah ya ce as-sawmu, azumi, yawma tasumuna, shine ranar da dukkanin mutane suke azumi, ko mafi yawancin mutane suka yadda an ga wata kuma suka yadda suka ɗau azumi, to kai ma ranar ne ranar azumin ka. Wal fitru, shi ma shan ruwa da yin sallah, yawma tuftiruna, shine ranar da mafi yawancin mutane suka yadda yau Sallah kuma yau aka ga wata aka fara aka yi sallah, to kai ma ranar ne ranar sallar ka. An gane? Wal adha, haka layya, yawma tudahuna, ita ce ranar da kuke layya, ma'ana ranar da mafi yawancin mutane suka yadda shine ainihin wato a layya. To bari ka ji wani magana da malam ya fitar. Sai malam ya ce, fa min al khata'i, yana daga cikin kuskure babba, siyamu ba'dhin nasi ma'a daulatin mujawara, shine wasu mutane su yi azumi tare da wata daula ko wata ƙasa da take gefensu. Kawai sai mutum ya ce maka ai Nijar ma suna sallah, don haka shi ma yau zai sallah. Eh, ban ji ba. To ka gani, banan nan ma akwai wanda suka yi haka. Ka gani, sai an gani a Nijar, ko sai an gani a Mali, ko sai an gani a Kamaru, ko kaza ko kaza. Eh, su ma wannan. To gashi dai yanzu dan Allah, da maganar su Asada za mu yi aiki ko da maganar Fadilatu Sheikh Abdul Azim Al-Badawi alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a? Na rintsi da Allah ba yadda za a yi na ajiye maganar Abdul Azim Al-Badawi, wanda na tabbata ya fi Malam Asada karatu, na tabbata ya fi Malam Musa Lukuwa karatu, in ajiye maganar shi in ɗauki ta Malam Musa Lukuwa. Ba yadda za a yi ne wannan. In ne haka ab'atun nuju'a, shine malamai zaka sun ce ab'adan nuju'a, wato ya kauda lamari daga yadda ya kamata ya yi shi. Haƙƙin karatu da amanar ilimi baka ba da ita ba. Ana jingina ilimi ne zuwa ga waɗanda suke ma'abotansa, wanda an san cewa harkar su ce tafi harkar ka, ma'ana tafi naka karatu. Tabbas haƙiƙa ne ana karɓar gaskiya da ilimi koda daga wanda ya fi ka karatu ne, ba ma musu akan wannan, ba ma musu akan wannan. Amma kuma a lokaci guda in mas'ala khilafiyya ta zo ta irin wannan mas'alar da tattauna ta ake a gano ta ta hanyar bincike, to ba yadda za a yi ka fifita wanda ka san yana ƙasa da wancan a cikin karatu. Ina fata an fahimci wannan. Amma idan gaskiya ta zo ta ana karɓa a gurin kowa. To ga dai malam yana faɗa mana, ya ce yana daga cikin kuskure shine azumin wasu mutane tare da wata daula mujawara, wata daula da suke makotaka da ita, kawai su ce wai su ma za su yi azumi tare da su, za su yi sallah tare da su, ko za su yi azumi tare da su. An gane magana da kyau ko? Wa fitruhum ma'aha, haka shan ruwan su tare da wannan daular, sai sun sha ruwa ko sun yi sallah tare da Niger ko da Kamaru, ko sun yi tare da Chadi, ko sun yi tare da Sudan da shauransu. Mukhalifina bidhalika ahla diyarihim, suna masu sabawa mutanen ƙasarsu da mutanen daularsu da mutanen garuruwansu, sun saba musu, sun bi mutanen wasu gari daban. Ina fata an fahimta. An gane maganar da kyau ko? Ahla diyarihim wa biladihim, li'anna al-jama'ata haqqun wa sawabun, domin haɗuwa a tsakanin al'umma duka a ture guri ɗaya, wannan abu ne wanda yake kan gaskiya kuma shine daidai. Wal furqatu zaygun wa azabun, ita kwararrabuwar kai, a raba kan al'ummar ƙasa ko al'ummar gari, wannan karkata ce kuma wannan azaba ce. Shine maganar da dazu Shehu yake magana. To shi fahimtarsa na wannan hadisin ya zo ne dan ya haɗa kan al'ummar musulmi, yasa ya ce azumi shine ranar da mafi yawanci suka yi da shine azumi, dan a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare, a higa aljanna tare. Eh. To ka ji ko? Kwarai da gaske. Azumin gaba babu, ballantana magana sallah. To shi yasa wallahi ba za ka taɓa gane, wato yayin da mutum baya karatu ko kuma baya zuwa inda ake karatu ko, to gani yake shi wani babban malami ne. Wallahi tallahi malam, Allah kuwa, baka karatu, baka zuwa inda ake karatu, na rantse da Allah ganin kanka kake wani babban malami, kai ma zaka iya ba da fatawa. Amma inda zaka gane kai turun bakin jahili ne, wallahi sai kana zuwa majalisin ilimi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? A nan ne sai ka gane ashe duk abin da kake tunanin ka sani ina, ashe wallahi baka san komai ba. Dan zaka zo ka ji wata matsalar da tunda mamarka ta haife ka baka taba ji ba. To in kana zuwa karatu kenan. Amma idan ka tafi wala daina, ka ce na daina, to kullum ganin kanka kake kai wani abu ne a karatu. Allah ya shiryar da mu, ya ƙara mana imani.
To wannan shine ya ce wal furqatu zaygun, ita kwararrabuwar kai karkata ce, wa azabun, kuma mugunyar azaba ce a ce mutane sun kauce wa gaskiya sun abin nan. Sai ya ce wa qad qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ko ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya ku kankame ta, kada ku ainihin wato rarraba. Ina fata an fahimci magana. Ina ga dai iya wannan bayanin wallahi ya gamsar da duk wani wanda yake da tunani game da matsalar ganin wata. In dai gaskiya kake nema, kuma adalci kake nema, kuma ilimi kake so ka yi amfani da shi wajen tabbatar da abin da yake daidai tsakanin mu da muka yadda cewa idan sarkin musulmi ya sanar a ɗauka, in ya ce bai yadda da ganin watan ba a haƙura, da waɗanda suka ce su sam za su yi amfani da Nijar, za su yi amfani da waye. Wallahi in dai gaskiya kake nema tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, to lalle wannan kuwa malamai sun karanta maka gaskiya. Ya rage ka ɗauka kai aiki da ita ko ka watsar, amma dai an sauke maka ilimin wannan amanar, an sauke maka amanar wannan ilimi. Allah ya shiryar da mu. Alaman yajibu as-sawm kenan. To akan wa azumi ya wajaba? Tunda yanzu mun ji azumi na tabbata ne da ganin wata, muka kawo bayanai dalla dalla da malamai suka yi da hadisai. To waye ne azumi ya zama wajibi akan shi? Lokaci yayi ko? To he mu bari a nan sai mu tashi kan wannan babi saboda kurewar lokaci. Muna addu'a abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah shi yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.